Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Bakan Gizo, shirye-shirye nishaɗuwa za mu yi.
Bakan Gizo.
Na daura har da na yau, al'adun yarukan mu ƙasar Hausa.
Bakan Gizo, shirye-shirye nishaɗuwa za mu yi.
Bakan Gizo.
Na daura har da na yau, al'adun yarukan mu ƙasar Hausa.
To, mai kallon mu a daidai wannan lokaci, to yau ma wata rana ce da za mu gabatar maku da wannan shirin naku mai farin jini da albarka, wato shirin nan da ke saka ku jin daɗi da nishaɗi, wato shirin Bakan Gizo. Da fatan kun shirya tsaf domin kallon abubuwan da muke ɗauke maku da shi a yau. Sunana Zainab A. Abdullahi, ni ce zan jagoranci shiri a yau. Kamar yadda mai kallo ya sani, a dukkan manyan birane a ciki da wajen ƙasar Najeriya, akan samu wuri da akan keɓe domin ajiye namomin daji da sauran dabbobi da ba a saba ganin su ba, wanda ake kira zoo a turance. Don haka mai kallo ya gyara zama don shi ma ya kashe kwarkwatan idanunsa, inda za mu bi wakilinmu wanda zai mana jagora.
Masu kallon mu, abun mamaki, Allah mai iko, mai yanda ya so da kuma yanda ya ga dama zai yi. Kamar da muka gaya muku, Allah ya halitta daban-daban kuma iri-iri, banda ɗan adam da aljannai, ya dabbobi, akwai na dawa, akwai na gida, akwai na ruwa. Amma ɗan adam, abun mamaki, ba wanda ɗan adam bai harka da shi. Akwai ma masu harka da aljannai, kuma akwai masu harka da dabbobi, na gida ne da na tudu da na ruwa. Shine muka shigo muku gidan zoo a garin Jos. Duk a cikin ziyararmu, duk mu kawo muku su, ku gansu daban-daban. Duk da haka, duk kar a bar ku a baya. Wani na jin labari, wani bai taɓa gani ba, amma insha Allahu Bakan Gizo ta yi tattaki ta kama hanya don ta kawo muku, don ta nishaɗantar da ku, ta ilmantar da ku, ta ba ku labari, kuma ku sani menene ke gudana akan abubuwa. To, yallaɓai, wannan wani irin manyan ƙadangaru ne wayannan kuma muka gansu daban-daban a cikin wannan halitta na duniya?
Wannan kada ce, kada ce daga Nile, Nile crocodile ake kiransu. Ƙaraman ta fi su duk shekaru a duniya, wancan ƙaraman.
Wannan ɗan ƙanƙanin?
Eh.
To, Ta fi su, ko kuma ta fi su haɗiyan abinci?
duk ta girme su. Eh, yanda Allah ya yi su ne, species ɗin daban-daban ne.
To, yallaɓai, wayannan dabbobi kamar me suke ci haka?
Ana ba su nama, ana ba su fetus, ana ba su kayan cikin sa su ci.
So yallaɓai, idan mutum ya shiga nan, kai kana ganin ya za a ƙare da wannan abu?
To gaskiya tsakani da Allah, ko mu a nan ma muna jaddadawa mutane kar ma su yi kusa da su, bai da kyau.
To yallaɓai, kana ganin wannan ƙanƙanin ya kai kamar shekara nawa, wannan kuma randamemen ya kai kamar shekara nawa?
To wallahi tallahi, wannan na same su a nan kuma na yi kusan shekara 20 da a nan gurin. To na same su, kuma wanda ma suka same su suka yi ritaya shekara 35 ma sun ce sun same su a nan.
To yallaɓai, shiga ake a ba su abinci ko kuma daga nan ne kawai ake jefa musu tashi su ci?
Ana jefa musu, sai dai kawai a share, a shiga a share. Zookeepers ɗin suke shiga su share musu.
So sabo ne kai ga mutane za su iya shiga ko kuma?
Eh, wani sa'in sabo da dabba baya hana illa, dole ne sai kai hattara. So wani sa'in suna shiga da sanda sai suna koran su. Come, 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 come. Yeah, dance, dance, dance. Dance, dance. Yeah, dance, dance. Tashi ki rawa, ki rawa. Yeah, dance. Bai ishe ka ba? Ya ishe ka. Kar ɓata mishi zuciya. Ka gani? Ka gani? Ka gani? Ka gani? Eh, ta karɓa ai. Wallahi ta karɓa. Baka gani ba? Eh, ta karɓa wallahi tallahi.
Ne ta Jos Museum.
Eh, wayannan wani irin dabbobi ne, yallaɓai?
Wannan gwaggo ne.
Gwaggon biri kenan.
Eh, gwaggon biri.
To gwaggon birin hawa hawa ne, akwai manya, akwai ƙanana?
Kwarai, kuma suna hayayyafa a nan gurin. Eh.
To akalla ƙasar su ma sun kai kaman suna da yawa ko kuma iyakacin su kenan?
Eh, suna da yawa, akwai wasu can ciki. Suna da yawa.
So suna da ɗaki da za su kwana su zo su
Kuma suna da dangi. Yanzu a ce familin wa'annan, wani family bai so zai shiga gurin su ci abinci ko su zanna tare ba.
Kowa na da nashi.
Kowa na da nashi family.
Kamar dai dan adam, kowa na da nashi zuriya.
Haka ne. Haka ne.
Su ma nasu zuriyan suna da zuriyarsu kuma sun san kansu.
Haka ne. Haka dabbobi Haka ne.
A'a, abun mamaki. To yallaɓai, na kan kana jefa musu biskit.
Eh.
To me ya kawo ga haka?
Eh, in kana son su yi maka ko rawa ko wasa, in ka ba su abinci za su yi ta wasa.
To yallaɓai, idan ana ruwan sama wannan guri haka suke zama suke shan ruwa ko kuma?
Akwai ɗakunan su nan, amma a jeji ai basu da ɗaki, wayansu a kogon dutse, wayansu a bishiya suke kwana.
Su an musu gata kenan.
Eh, ƙwarai.
To yallaɓai, yanzu nan daga nan ina za mu je?
Yanzu za mu je gurin su chimpanzee.
To.
Eh.
Shi me ko chimpanzee da gwaggo, yallaɓai?
Akwai bambanci.
Okay.
Ka san a dawa akwai manya, akwai ƙanana.
Okay.
Eh.
To bari mu je mu gani, jama'a masu kallon mu, ku biyo mu ku gani.
Dance. I say dance. Good. Go up, go up, go up. If you go up, I will give you dance. Okay, dance. I say you should dance. Oh, that's good. Dance once more, once more. Dance once more. Only once. Yeah, correct. Oya, take. Eh, kaga abin da yake faruwa? An bashi zai karɓi nashi. Okay, dance. Come and dance. I say you should dance. No, dance very well, please. Uh-uh. Yeah. Break dance. Break dance. You should do break dance. Break dance. Good. Kaga babban haɗama. Kaga haɗama. Ka gani? Ka gani?
Ba ya gama cire mishi kwarkwata ba?
Eh, ai shi yasa aka ce dabba. Kaga tsoro zai hana shi zuwa. A babban zai ɗauka. Take.
Yallaɓai, su kuma wayannan kuraye, ya suke rayuwansu?
So kaga su kuraye ana ba su nama, sun fi cin ƙashi fiye ma da nama, saboda haƙoransu ya fi na su zaki ƙarfi, ya fi na zaki ƙarfi. Kashin da kura zai fasa ƙaryan zaki, yadda kuma Allah ya ta yi ta.
To yallaɓai, idan kuka haɗa kura da zaki guri ɗaya, kuna ganin yaya kenan?
Ai bayan da za ka yi ka haɗa wuta da fetur, bayan da za ka yi.
To zaki ya fi ƙarfin kura.
Eh, wani sa'in kuma in kurayen suka yi yawa suna kashe zaki a jeji, don they are more dangerous, suna da yawa, suna kashe zaki.
To yallaɓai, ya nake ganin jikinsu da wani ɗan ƙwararraji kudaje kuma na damu?
Ok, abin da kake kurajen da kake da kuda ke bin su aka kunnuwansu kuda ne. Ka san akwai lokaci da ko karnuka gida zaka ga kuda na bin Kunnensu. Haka ne ma wayannan dabbobin suke. Amma su vet doctors ɗinmu suna ba su magani kuma suna treating ɗinsu in ba su da lafiya.
To, yanzu nan kaman kura ba shi da lafiya, yallaɓai, ya za a kai shi asibiti?
Eh, akwai allura da ake musu da zai zama weak, ka zo ka yi treating ɗinsa. Ko da ma za a yi transferring ɗinsa, a ce za a ɗauka daga Jos, a ce ko za a kai wildlife park ko kuma za a kai Kano, akwai alluran da ake musu ya yi weakening jikinsu. In suka mutu sai a sa su a keji, sai a tafi da su.
Yallaɓai, amma shi alluran daga nesa ake jefa shi ko?
Eh, wani alluran yana nan kamar bindiga ne, harbi ake yi kamar bindiga. Za a auna shi, sai aka harbe shi, shikenan, sai ya kashe jikinsa. Eh.
To kam lallai wannan wuri ya tara gaggan dawa, kuma daga dukkan alamu sun saki jiki kamar suna cikin dawa. Da fatan mai kallo ya nishaɗantu. To bari mu ratse domin shaƙatawa, in mun dawo sai mu ɗora.
Bayan rai ki aminta da ni.
Na fi so ka kusanta da ni.
Bayan rai ki aminta da ni.
Na fi so ka kusanta da ni. Har bayan rai na aminta da kai, ka kusanta da ni ka ji ƙaina. Alƙawari ka riƙe na riƙe, da ni da kai mu aminta da juna.
Har bayan rai na aminta da ke, na baki so shi ne ƙudirina. Alkawari ki riƙe zan riƙe, da ni da ke mu aminta da juna. Wai hanzari na yi ko kwa jira, na zo ina daɗa ƙwalla kira, abin da na so zan yi bara, da kin na'am rai zai haƙura, zuciya ta daina dara, zan faɗa ko za ki ji kaina.
Har bayan rai na aminta da kai, ka kusanta da ni ka ji ƙaina.
Alkawari ki riƙe zan riƙe, da ni da ke mu aminta da juna.
Ni ma a raina kai ɗaya ne, da zuciya ta riƙe ta aje. Daɗi wuya na ɗau aniya, kar kai zaton wai za na guje. Sirri na zuciya yau na baje, zama da kai ni zan amfana.
Har bayan rai na aminta da ke, na baki so shi ne ƙudirina. Alkawari ki riƙe zan riƙe, da ni da ke mu aminta da juna.
Haka yake, da fatan mai kallo ya ji daɗin abin da ya gani cikin shirin Bakan Gizo na yau, wanda ya duba yadda gidan ajiyar namun daji na garin Jos yake. Kuma da haka shirin zai dasa aya, sai kuma a gobe a sake tarawa cikin shirin in mai duka ya so. Kafin nan, mu huta lafiya.